Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 37 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Duk yadda ta so su Salim su daina yi wa Abba abinci, sun ki su daina. Gashi yaron ya iya girki sosai. Ta yi korafi a wajen Abban har ta gaji, sai dai kawai ce ya kamata ta dinga farin ciki. Yara suna taya ta kula da shi. Don haka ta haƙura ta zura wa sarauta Allah ido. Gashi ta karɓe mukullin sto ɗin don ko hanyar ba sa kalla, amma kullum sai sun dafa abinci mai rai da lafiya. Nan ta saka Abba a gaba akan lalle in ta ba su abinci bayarwa suke yi. Na haka ita za ta daina. Na haka tana zaune a falo ya kira Madu, ya shigo har falo ya zauna a gaban Abban. Ya ce, "Gana Abba. Kayan tunku ce ta ce kuna girka abincin buɗe baki. Wai idan kun karɓi na wajenta bayarwa kuke yi." A'a Abba, kai kaɗai Salim yake dafawa abinci, shi ma kuma ya baban ne ya ce ya dinga yi kullum. Wanda muka karɓa a nan shi muke ci, ba ma bayarwa. Abba ne ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba, alamar kin ji abin da ya ce ko? Ta ɗauke kai tana zumbura baki. Kafin ta ce wani abu, Madu ya ce, sai dai in ka ce sai mu dinga dafawa. Ya sauri ya ɗaga mu shanu, a'a za ku ci gaba da karɓa, babu matsala. Ya sallama Madu ya tashi ya fice, ya mayar da hankalin shi ya dubi Sauda ya ce, kin gani ko? Ya zaki ce ba sa ci? Sai dai in ba za ki dafa musu abincin ba. Dole ba ki haƙuri da yaran nan, don kin san dai da uwarsu tana nan ba za su nemi komai a wajen ki ba. Ki ci gaba da taya mu addu'a, Allah ya sa a ganta. Ta haɗiye malolan da ya tokare mata a makogara, ta sun koyar da kai ta ce, ai shi kenan. Wato yanzu tana ji tana gani zancen shi shine gaskiya kenan, ita ce makaryaciya. Kenan haka za ta ci gaba da girka musu abinci suna bayarwa. Tashi ce ta bar masa wajen saboda yadda ta gane idan ta ci gaba da zama lalle za ta iya sauke mishi abubuwan da suke ranta. Saura kwana 4 sallah, suna zaune a kasuwa, bai kira Madu ya bashi kuɗi ya je kasuwa ya yi musu cefane. Kayan miya, kifi, kaza, nama, vegetables, haka aka siyo komai da yawa sosai. Siga, zoɓo, aya, agushi duka haka. Sannan ya waya daga kasuwa aka kai buhunan shinkafa aka lodi a sto. Bayan Madu ya gama wannan siyayya ya nufi gida. Yana shiga gidan ya kira Bala suka sauke kayan a tsakar gida, ya dube shi yana nuna tagar Sauda. Ya ce, ga ta nan a taga. Kaga ka gaya mata ta zo ta kwashe ta kai sto. Ya juya ya shige falo. Bala ya je ya buga mata a ƙofa, ta zo ta buɗe sto din, haka ya dinga kwasan kayan. Tana nuna mishi inda zai saka yana kaiwa. Aikin da duk su Salim ne suke yi. Madu yana shiga ya zauna suna hira da su Khalifa. Jima haka nan Abba ya kirawo shi, yana daga ya ce, Abba yanzu na gama sauke kayan, tahowa zan yi. A'a kar ka taho ma. Mun je wata jana'iza da sa Alhaji Musa za su sauke ni yanzu. Na gaji, gara na dan huta. Sai dai ka koma kasuwa, in ka tashi ka taho. To Abba da lafiya, ni ma yanzu zan tafi. Suna ajiye waya kuwa ya tashi ya koma kasuwa. Tsaba ka kwashe kayan nan, Sauda tana tsaye tana nuna inda za a aje mata so da yake ba wani abincin kirki take dafa ba, kuma akwai abinci ma da yawa a ciki. Haka dai aka jibga kaya wasu kan wasu. Bayan ta shiga daki ta zauna tana tunani, tana son ta ɗebo ummanta kaji da nama ko ta sami na miyar sallah. Duk da ta san kamar yadda ya saba duk shekara abban zai bayar da kuɗi 10,000 ya ce ta ba wasu umma su yi cefanen sallah, sannan kuma ya ba su turamin zani. To amma tunda naman yana nan a jibge, idan ma ta ɗiba ba ganewa zai yi ba, sannan kuma ita umman sai ta yi wata hidimar da kuɗin. Gashi ma ta ce za a samu mata taimako, ta san za a buƙaci kuɗi. Duk da dai sai ta ma san yadda ta yi ta nemi kariya wajen abban. Har ta yanke shawarar gobe za ta ɗibar wa umman, sai kuma ta ga gara ta ɗiba yau kafin abban ya dawo ya ga yawan kayan. Na haka ta buga wa umman waya ta ce, Umma ki turo yaron ki zo ya karɓar miki sako. To yanzu zai taho, me na samu ne? Nama ne. Dama umma na ga an siyo shi da yawa, shine na ce bari na ɗibar muku na miyar sallah. Lalle gida ya fara samuwa yanzu, ba ki da yan sa ido ko? Ta murmushi ta ce, ba laifi umma, amma da sauran aiki. Kin san da ita ce take tsayawa a sauke kayan ita da yaran. Yanzu kuma ni ce komai yana hannuna. Da kyau, sai ma an gama miki sannan gidan zai ƙara samuwa. Suka yi sallama, umma ta turo almajirinta wanda dama ya san gidan dan ya saba zuwa kawo wa Sauda saƙon umma. Da yake Malam Bala ya san yaron, yana zuwa ya buɗe mishi gate ya shige.
A falo ya same ta tana jiran shi. Tun kafin ya zo ta riga ta ware kaji guda huɗu da kuma nama, ta haɗa a leda, ta auna su siga kwano ɗaya da fulawa kwano ɗaya. Da siga da fulawa sai ta haɗa su ta saka a babbar bakar leda, ta daure ta ɗora mishi aka. Shi kuma naman kazar da sai ta saka masa a buhun simobita, ya ɗauka a hannunsa. Ta ce, "Don Allah Sadi, kar ka tsaya, kar ka tsaya, kaji, ka yi sauri ka kai mata." Ya amsa ya fito. Yana gama rufe ƙofar, Abba ya buɗe gate ɗin ya shigo. Yana sauko kafar shi cikin gidan, shi kuma Sadi ya zo saukowa daga kan barandar Sauda, sai kafar shi ta gurɗe, ya tafi taka-taka kamar zai faɗi. Kafin ya kai ƙasa, da kanshi ta faɗo ƙasa da ƙarfi ta fashe. Sigan da fulawa suka zube akan interlock, yayin da ya sa hannun shi ya dafe kai dan kada a fuskar shi ta bugi ƙasa. Abban da yake karasowa ya masa tsawa, "Kai, kula mana, karka je ka ji ciwo." Daidai nan Khalifa da Salim suka fito don yi mishi sanda zuwa, suka ga abin da yake faruwa, sai suka tsaya suna kallo. Sadi ne ya miƙe tsaye yana kallon sigan da fulawar a ƙasa yana shafa kai. Abba ya dube shi ya ce, "Ina zaka kai? Ina zaka haka?" "Sako na karɓa dama." Ya kalli farin abin da yake ƙasa ya ce, "Wannan ai siga ne, wa ka kawo wa siga haka?" "Ba kawowa ne ba, Sauda ce ta bayar a kai wa innarta." "Allah ya sawwaƙe." Ya juya ya kwala wa Malam Bala kira ya ce, "A zuwa gyara wajen nan, kar a janyo mana sha zuma mu." Har ya daga kafa zai wuce sai ya kula da buhun hannun Sadi. Ya ce, "Me kuma wannan a cikin buhun?" Ya shafa kai ya ce, "Eh." Abba ya karasa ya kama hannun buhun ya buɗe, ya leƙa, ya hango kaji masu kankara a sama. Sai da ya ga wannan kajin sannan hankalin shi ya kama sa abin da yake faruwa. Wato abincin shi Sauda take kwasa tana kaiwa gidansu kenan. Lalle ta tabbata butulu, domin duk da gidan nasu ba matalauta ba ne, amma kullum cikin yi wa ummanta kyautar kuɗi yake. Gashi da sallah ka'ida sai ya bata 10,000. Duk lokacin da ya je gaishe ta kuma, ko ya je ajiye Sauda, sai ya bata kuɗi ya ce ta ba umma. Abincin ma kuma bai fasa kai musu ba. Ga su lemo da ruwan roba haka yake kaiwa. Haka ya kewaye Sadi ya shige bayan ya amsa masa sannin da zuwa, bayan ya amsa sannin da zuwan da suka Lifa da Salim suke yi mishi. Babu kowa a falon domin tana hango abin da yake faruwa ta taga. Tana ta addu'a kada abban ya ga abin da Sadi yake ɗauke da shi. Kawai sai ta hango yayi bari. Ta kama zariya a falon don ba ta son abban ya san ta bayar da wannan kayan. Amma gashi sun bare a gaban shi. Ta dafe kai ta shige daki, ta hango abban ya nufo falon. Yana shigowa sai yara a falon nan da nan suka taso su nemi shi oyoyo. Ya sallame su ya kwala mata kira. Yana jiyo ta ta amsa daga ɗaki, don haka sai ya wuce nashi ɗakin. Ya san za ta biyo shi. Sai da ta gama bitar abin da za ta ce masa sannan ta fito jiki babu kwari. Ta tura ƙofar ta shige da sallama. "Wancan yaron wa ya bashi kayan abinci haka wai ya kai wa innarki?" Yana ta diriri ce ya tabbatar masa da bata da gaskiya. Sai da ta karasa gefen gadon ta zauna sannan ta ce, "Mun dama saya mata ne saboda hidimar sallah, shine na ce ta turo a karɓa." Duk yanda ya so su haɗa ido ta ki tsayawa. Ya ce, "Yanzu kiya ina kika samu kuɗin sayan wannan kayan har da kaji wajen guda huɗu?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Ban san tun yaushe kika fara kwasar mini abinci kina kaiwa gidanku ba, amma ko ban faɗa miki ba na san kin san sata ce abin da kike yi. Duk da na san ba a rasa yanda za a yi a gidan naku ba, amma kullum cikin yi wa umman aike nake. Buhun shinkafa na bata da azumin nan da kuɗi 5,000. Ko last week da na kai ku da safe sai da na baki 2,000 kika bata, kuma kin san da sallah ma sai na bata, amma shine daga kawo kayan har kin yi waya kin fara rarrabawa ko?" Da kyar ta samo murya cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ban taɓa ɗibar maka komai ba, wannan ne kawai, kuma shi ma kuskure ne." Ya kalle ta ya ɗauke kai, "Ba zan iya ganewa ba ai, amma idan halinki ne zaki kuma. Ba zan dinga siyan abinci kullum ba saboda ke. Yanda na saba cika sto haka zan ci gaba da yi, kuma ba zan fara ƙirga mata abin da za ta yi amfani da shi ba saboda ke, amma tabbas zan ɗauki mataki. Ba wai yawa kuɗi suka yi min ba nake ajiye abincin haka, rufin asiri Allah ne, kuma saboda kar a nemi wani abin a ga babu. Amma ke na ga ba kya gane hakan. Na Allah ka yi haƙuri, sai ma in tura a dawo da su. Rabansu ne ya riga ya wuce, Allah dai ya saka kada ki sake." Ya tashi ya shige banɗaki ya barta a nan a zaune. Da ƙyar ta samo ƙarfin da ta iya tashi ta fice daga ɗakin. Ko ƙwayar shinkafa ba ta taɓa ɗauka ta bayar ba sai yau gashi ta gamu da tsautsayi. Momi ce take tsayawa akan kayan kullum, ita da yara su sauke komai su jera. Ita sai dai kawai ta ɗebo idan za ta yi amfani da shi. Kuma da yake kullum momi tana gidan, Ba ta so ta yi abin da kishiya za ta raina ta, ba ta taɓa gwadawa ba ma. Yanzu ma gani take kayan da yawa, ko ta ɗiba ma ba za a gane ba, shine hakan ta faru. Wannan abin haushi da yawa yake. Gashi a gaban Salim ya cewa Abba ita ta aike shi ga inda zai kai. Lalle yau ta ji kunya. Haka ta yi ni jikinta babu kwari, gashi ta yi niyyar ta masa tunin ɗinkunan su na sallah ita da yara. Tun tana jarabawa ya bayar, gashi har yanzu saura kwana 4 sallah amma ba a kawo ba. Washe gari saura kwana 3 sallah, ban bai daɗe da fita ba sai ga tilan da yake ba ɗinkin su ya kawo. Ya riga ya saba shiga gidan dan yaro ne sa Amadu, kuma sun saba da yaran, don haka sai da ya fara mika wa Sauda nata da na yaran ta, sannan ya shiga wajen su Khalifa. Bayan sun gaisa ya mika musu leda yana faɗin kayan da Alhaji ya bara ɗinka muku ne, sai dai da yake ba ku kawo style ba an ɗinka muku irin wanda ake yi, wanda ba ɗinka ba na baba ne da Ahmad da Madu ya ce za su same ni kuma ba su zo ba. Yanzu ma kawai zan tafi, shine na haɗo musu da shi, kar na tafi ban ba su ba. Suka karɓa suka yi sallama ya fice. Kayan momi ne a saman ledar, don haka suka fara faɗowa. Nan da nan auta ya sa kuka. Salim ya matso ya rungume shi, ya rasa ma me zai ce masa, sai shi ma ya fara kwalla. Khalifa ne ya ta maza ya ce insha Allah za a ga momi kafin sallan nan. Yana rufe baki shi ma sai yawa ya ka suka zauna. Sai da suka yi mai isar su sannan Salim ya kwashe kayan duka ya kai ɗakin momi ya ajiye. Haka suka yi ne zuciyarsu babu daɗi. Ko da su Ahmad ma suka dawo ba ɗauko kayan ba, don sun riga sun ce ba za su yi kwalliyar sallah ba in dai ba ga momi ba. Ita kadai take shirin sallah a gidan, dan shi abu ma ko ɗinkin sallah bai yi ba. Ya bayar da na kowa da wuri, ya ce nashi sai daga baya kafin ya siyo momi ta tafi. Alhalin yanzu ma gabaki ɗaya manta ana wani kayan sallah. Duk inda ya san zai ji labarin momi ya duba bai ganta ba. Kullun sallah yake da daddare, baya roƙon komai sai Allah ya sa a garabi. Gashi babba ma ya saka shi a gaba. Kullun ce masa yake yi, baka yi wa iyayen yarinyar na adalci ba Usman. Cikin girma da arziki suka baka yarinya, amma sai da suka mutu sannan ka kada musu ita uwa duniya. Wannan maganganu na babba sun tsaya masa a rai, gashi kullun yaran nan ƙara bashi tausayi suke. Yana tuna lokacin da inna shi ta rasu, sai da ya kamar zai bar duniya. Su kuma yanzu gashi tasu inna basu ma san inda take ba, ko a mace take ko a raye. Ana yi gobe sallah, bayan ya gama shiri zai fita ta same shi a daki. Bayan ya gama sallamar ta, ta zauna a gefen gado ta ce, zan ɗibi shinkafa da alkama a sto na bayar a yi mini wani shinkafa da fankaso saboda abincin sallah, dan kar ka ga kamar an fitar da abinci. Da mamaki ya bar abin da yake ya dube ta. A yanzu kuma saboda lalacewa waina da fankason ma sai an yi miki, jiki kalau gari kalau. Ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsun hannunta ta ce, ni dama ban taɓa yi da kaina ba, bayarwa nake ai min na biya, dan baka zaman gida ne shi yasa baka sani ba. Mamakin shi ne ya karu, ikon Allah. Amma ai ina ganin momi tana sa murhu a bayan kicin ɗinta tana soyawa, ko ma menene take so. Cikin halin koyon kula da kosa da zancen ta ce, ai ita ka gani, ni baka taba gani nayi ba. Abinci fa da yawa gashi kuma da wahala. Allah ya sauwaƙe. Ya ci gaba da shirinsa. Ta ɗan yi sannan ta ce, akwai kuɗi da ake biya na yin aikin, dama biya nake kuma yanzu ba ni da kuɗi. Nawa ne? ₦4,000 ne, waina za a yi kwano 2 da funkaso kwano 1. Ya laluba cikin walet ɗin shi babu kuɗi sai dai ₦200. Ya dube ta ya ce, ba ni da ma kuɗin, amma bari Madi ya fito sai ya bayar. Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da shirinsa. Da ta dai ya gama magana ta tayi ta fice, tunda dai ko babu komai ta faɗa masa balle ga ana fita da abinci, yanzu ta bayarwa za ta yi. Duk sallah ko da ba ita ce da girki ba, momi ta saba sai ta yi abincin gargajiya, masa, tuwo, fankaso da sauransu. Haka matar da take taya ta aikin azumi za ta zo su yi ta. Kafin ƙarfe 9 sun gama sai rabo. Ko ba ita ce da girki ba kuwa saka ta yake yi a gaba sai ta yi abincin nan domin mutane da yawa suna zuwa gaishe shi. Haka za a yi ta cin abincin nan da kunun aya ko zoɓo, sannan kuma a kai wasu babba da sauran dangi. Don haka yanzu Sauda ta san ita za ta yi, shi yasa take shiri. Yana fitowa ya zauna a falo ya kirawo Madu ta waya. Bayan ya gaishe shi ya ce, Muhammadu, kawo 2,000 a bawa antinka. Ya miƙe tsaye zaro wallet daga aljihun wandon shi ya buɗe ya zaro 2,000 ya miƙa wa abban. Ya sa hannu ya karɓa ya miƙa mata da yake tana zaune a kusa da shi. Ya dubi Madu ya ce, ka tura wa Alhaji Safiyanu. Ka tura wa Alhaji Safiyanu kuɗin nan?
Ina tura mishi ɗazu da asuba. Yawwa, sai ka sa a karɓo kayan. Abban ya miƙe miƙa Madu kayansa suka fice bayan ta mishi a dawo lafiya. Ta tsani Madu, ya za ya ce kuɗin Abbadi yana hannun Madu? Yanzu kam tana jin Madu ya fa Abba sanin nawa ya mallaka, gashi kuma in ya ba da shawara ta zauna. Wannan Madin ma dai tana jin ko mutuwa Abban yi ba zai bari a raba gado da ita da yaranta ba. Dole ma ta ɗauki mataki a kan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.